Salatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Amma ba da yan uwa masu albarka, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri wanda ke tattauna muhimmanci da falala na addu'a da kuma wato zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da yawaita su, ya kasance mutum zuciyar shi da harshen shi sun saba. Shi yasa annabi ya ce ma wancan dattijo, la yazalu lisanuka rataban min zikrillahi, kada harshen ka ya gushe yana ɗanyace a cikin ambaton Allah. Don haka hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkurullaha fi jami'i ahayini. Annabi tsira da amincin Allah yana ambaton Allah a cikin duk yanayukan shi, kowane lokaci. A wurin zama ɗaya sai a ƙirga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zikiri 100, istighfari ko hailala ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim 100 a zama ɗaya. Don haka abu ne wanda ya kamata musulmi ya saba da shi. Abin fa sai an saba jama'a, sai an yi wa zuciya tarbiyya da harshe. In ba haka ba sai ga mutum ya zauna yana yan waƙe-waƙe na ba gaira ba dalili ba lada a ciki, sai ya kwashe minti 30 yana yi ko ya kwashe awa guda yana yi bai kosa ba. Amma da ya koma ambaton Allah sai ya ji ya kosa, sai ka ji harshen ya kauce kuma ya ta samma wata waƙa, ko harshen ya kauce ta samma waɗansu maganganun da yake ba shirya annabi ba ne ba, kuma ba a samun lada a kansu. Duk sadda musulmi ya je yana samun ɗebe kewa da wani abu da ba ambaton Allah ba, ɗebe kewa da wani abu da ba alƙur'ani ba, ɗebe kewa da wani abu wanda yake ba addini ba ne ba, to ya sani cewa zuciya ta yi tsatsa, ya samu matsala. Kamata ya ɗebe kewan magabaki ɗaya ta zamo da wani abu ne na Allah. Wato allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ya zama muna samun natsuwa da ambaton Allah ne, muna samun natsuwa da kwanciyar hankali da sabo da ambaton Allah. Saboda haka yan uwa masu albarka, ambaton Allah nan mai ƙoƙari mu sabar da kanmu shi. Yau za mu tattauna wata addu'a ce muhimmiya wadda manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ba mu labari. Addu'a ce wadda Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito ta, kuma ta zo a wato a sahih na abin nan Sheikh Nasiruddin Albani ya sahaha wannan addu'a. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir dan Abdullahi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya makara sallah asuba wata rana bai fito da wuri ba, yi jinkiri har sai da aka yi tsammanin koko ba zai fito ba sai gari ya waye ne, sai ga Annabi ya fito sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah asuba ya koma cikin gida. Bayan rana ta fito sai Annabi ya sake fitowa a cikin masallaci, ya iske sahabbai ciki har da shi Jabir suna zaune suna jiran rana ta fito su yi raka'o'i su abin na shuru'i. To shikenan Annabi nafila raka'a biyu kuma ya sauƙaƙa ta. Sai ce wa'anda kenan ku matso in gaya muku abin da ya sa na makara a yau. Alwala na yi salloli kamar yadda na saba yin salloli na yau da gobe, sai na ɗan zauna haka sai bacci ya ɗauke ni, baccin kuma sai ya man nauyi, sai na yi maholkin mahalicci na. Sai ya zo mani ya ce mani, ya kai a Annabi sallallahu alaihi wasallama, akan mene ne malawul a'ala suke caccanza yawo? Ya ce Allah ban sani ba. Ya ce sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗora mana hannunsa akan kafaɗa. Wannan kar ka tambaya hannun Allah yake ko ya aka, a'a, wani abu ne wanda ke imani akan shi wajibi ne, kuma tambaya akan kaifiyar shi bid'a ne. Da haka sai ya ɗora mana hannun shi akan kafaɗata, sai na ji sanyin hannun shi a cikin nono na. Sai ya sake tambaya ta ce akan mene ne malawul a'la suke ja in ja? Ya ce suna ja in ja ne ya mahalicin talakai akan kafaratu. Ya ce to mene ne wannan kafaratun? Sai ya ce ya annabin Allah, shine doguwar tafiya daga gidan mutum zuwa masallaci, zama ana jiran sallah bayan an gama wata sallah, ko zaman jiran liman kamin liman ya shigo, da kuma kyautata alwala a cikin lokacin sanyi. Ai wato isbagul wudu'i alal makarih, shine kyauta alwala lokacin da mutum ke jin kyankyamin taɓa ruwa. Sannan kuma ya ce walinul kalam, da magana mai daɗi, mutumin da ke zaɓen kalmomi mai tafsa kalmomi in zai magana. Sannan kuma da it'amu ta'am, ciyar da mutane mabukata, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Mutum in zai magana ya zaɓi kalmomi ya tausasa su, sannan kuma ya riƙa ciyar da abinci ga mabukatan shi, yana cikin kafaratu.
Ya lissafa su, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, sai Allah ya ce to annabi ka roƙe ni da kalmomi in biya maka buƙatarka. Tun daga ni ga ka, ka zo inda ake biyan buƙata, kuma ni ne mai biyan buƙata, roƙe ni kalmomi in biya maka. A wata ruwaya aka ce annabi zai roƙa ma, sai Allah ya ce bari in gaya ma kalmomin zaka roƙe ni da su. Ka ce Allahumma inni as'aluka fi'il alkhairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamni wa idza aradta fitnata qaumin fatawaffani ghayra maftun. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuqarribuni hubbuhu indak. Wannan kalmomi insha Allah shirinmu na gaba za mu sake tattauna su. Lokaci ya ƙure mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.